Sunna, biɗa, biɗa, biɗa. Wa ke kare ahli sunna malamai a Najeriya? Wa ya ishe mu? Wane ne wakilinmu? Wa muka dogara da shi?
Bauta, ibada, bai yi ka yi bauta, bai yi ka aiwatar da wani bauta a addini na Musulunci sai ya kasance kana da kwakwaran hujja. Sai mun ka kafa dalili, ka'ida wurin malumma na kawa'idul fiqhiyya. Me suka ce? Suka ce al-aslu fil ibadat, wai kaga asali a cikin bauta, duk bautan da Allah ya ce mu yi, asalin shi shine at-tawqif, ka saya, ka daidaita, yana da iyakaci. Yaushe za ka ƙetare? Yaushe za ka yi wannan bauta? Sai malam ya ce hatta ya ji a dalil, sai yayin da ka zo da dalili. Menene dalili? Qur'ani ya ce ka yi. Menene dalili? Annabi ya ce ka yi. Wato in Allah da Annabi ba su ce ka yi aiki ba, wannan aiki ba bauta ba ne. Sa'an nan Allah baya karɓa. Gobe kiyama kuma sai Allah ya tambaye ka me yasa ka aiwatar da ita wannan bauta. Da wan ake kure dan biɗa. Me yasa in ya zo da wani abu ya ce yana da kyau, sai mu ce ina dalilinka? Ina Annabi ya gaya? Ina manzon Allah ya ce aiwatar da ita wannan bauta? Sa'an nan kuma dalilin ba zallan hadisi za ka ce gashi na ga Annabi ya ce ba. Addini na Musulunci ba na ga hadisi ba, ya annabin ya aiwatar. Za ka ga Annabi ya ce a yi sallah, a sala a cikin Qur'ani, amma in ka zo sallan, sai sallan kan nan ya wafaka da sunna na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In ba haka ba, ka aiwatar da me abin da ake nufi da me biɗa. Shi yasa in an zo tarifi na biɗa, ba ana cewa biɗa abin da Annabi bai yi ba, a'a, ba tarifin biɗa kenan ba. Shi yasa in ka je tarifat na biɗa, zaka ga malumma daban-daban sun bayar. Imamu Shatibi zaka ga ya bada nashi, Ibn al-Qayyim kaga ya ce ga biɗa, kaga duk malumma na ƙoƙarin su gwada menene biɗa. Amma in ka tattara maganganun su duk baki ɗaya, menene abinda ake nufi da biɗa? Sai sun ka ce kul duk abinda hadith ya faru an ka kirkiro fil umurin diniya, a cikin lamari na addini. Kagan wato in abin ba addini ba ne, al'ada ne, ba a ce ma abin nan biɗa. Abin nan ka shigo da shi a cikin addini. Ba'da nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, bayan mutuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa khalafa sunnatahu, sai ya halafa sunnan shi, wa sunnatal khulafa'ir rashidin, ya kuma halafa sunnonin waɗannan gaggan sahabbai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanne abin da ake nufi da biɗa. Shi yasa bauta gabanin kai kar ya halafa ma sunna na Annabi, karantarwa na. Kaga ba ce abin da ya halafa da hadisi na Annabi ba, ya halafa da sunna na Annabi, ya Annabi ya aiwatar. Wato in kai ma ka zo bauta, da Allah ya ce a yi sallah, na ɗaya niyyan ka ta yi kyau. Banda wannan, ka yi sallan nan lokacin da Annabi ya ce a yi, yanda Annabi ya gwada, adadin da ya gwada, da siffan da ya gwada. In ba haka ba, kai ma sunan ka dan biɗa. Wanne abin da ake nufi da biɗa. Banda wannan, mun nuna muka ce biɗa na nan kashi biyu. Muna da biɗa al-asliya, biɗa na asali. Sa'an nan muna da biɗa al-idafiyya, biɗan da ya kasance misali in an kwatanta shi da wani abu zai zamo biɗa. Menene biɗa na asali? Shine wanda ba shi cikin Qur'ani, ba shi cikin sunna, kai ka zo da shi. Wanga ana nufi da shi biɗa al-asliya. Banda wannan, akwai biɗa da ya kasance idafiyya, wato akwai wannan abu a Musulunci, amma da kai ka zo yi baka yi shi yadda Annabi ya karantar ba. Wan ana nufi da shi biɗa idafiyya. Misali, Annabi ya ce mu so shi, ya gwada ya za so shi. Da kai ka zo son Annabi, sai ka gwada ya za ka so Annabi. Wan ana nufi da wannan biɗa idafiyya. Banda wannan, a cikin kashe-kashen biɗa amma akwai biɗan da malumma sun ka kasa biɗa i'tiqadiyya, biɗa a cikin akidanka, biɗa na tauhidi. Muka ce shine Hawarijawa na da biɗa i'tiqadiyya, Murji'a na da biɗa i'tiqadiyya, Mu'tazila na da biɗa i'tiqadiyya, Jami'a na da mai biɗa i'tiqadiyya. Aqida ne sun ka kudurta. Misali na Murji'a suka ce duk wanda ya yarda da Allah ba lalle ne yayi wani bauta ba. Hawarij ko duk wanda yayi wani ƙaramin zunubi ya fita Musulunci, zai dawwama kuma wuta na jahannama. Wanga duka biɗa ne i'tiqadiyya. Banda wannan, muna da biɗa amaliya na aiki.
Zaka ga mutum na aiwatar da biɗa amma na aiki. Banda wannan biɗa kauliya, akwai maganar da zaka yi kasance in dai bauta ne, ka kasance ka shiga cikin me biɗa. In kana neman fahimta na biɗa sosai, labudda ka je cikin Akhta'una fil Ibadat wal Mu'amalat na me Dr. Mustapha Murad, zaka samu ƙarin bayani game da biɗa. Banda wannan ma, je cikin biɗa na Ibn Rajab Al-Hanbali, shi ma yayi takaitaccen bayani game da menene biɗa. Banda wannan kuma, mu je biɗa na Dr. Ustaz Ali Muhammad Nasiruddin Al-Faqih, shi ma ya rubuta kakwaran mai bayani game da menene biɗa. In ka karanci, zaka fahimci biɗa, ka sanya ake zuwa da biɗa, me ke sa ka cikin biɗa, menene sabubba na shiga cikin me biɗa, in Allah ya so ya yarda. Shi yasa nan na nuna ma ashe gabanin bautanka Allah ya karɓi, sai ababa ƙwaya uku ta tabbata. Na ɗaya, Allah da manzon shi su ce kai. Menene na biyu? Ya wafaka da sunna yanda annabi yayi. Na uku, ka yi shi da ikhlas. In ba wa'anga ababa guda uku cikin bautanka, bautanka zai kasance ba karbabba bane a gun Allah madaukakin sarki. Shi yasa yake da kyau duk lokacin da za ka yi bauta, sai ya kasance Allah da manzon shi sun ce maka ka aiwatar. Shi yasa babban malami Taqiyuddin Ahmad bin Abdul Halim bin Taymiyyah al-Harrani, a cikin lamiyan shi wanda ya zo batun aƙida, ya karantar da aƙida, me ya ambaci da ya zo nuna akidan shi? Sai ya ce: "Aqulu qala Allahu jalla jalalu." Duk lokacin da zan yi magana, an je bauta ne, in dai ibada ne, san ce ma Allah ya ce. In ban ce maka Allah ba, wal Mustafa Lahadi wala ata awwalu, san ce ma ga abinda annabi ya faɗi, ban maka tawilu, ban nuna ni gani na, tunani na, kawai ina ce ma Allah da manzon shi sun faɗi. Banda wannan sai ya ce: "Kuban asirinka zai tonu, zaka walakanta, asirinka zai bayyana, ka asirinka zai kasance sai ya tonu, ka wulaƙanta. Liman nabadha alqur'ana wara'ahu, wanda ke barin Qur'ani bayan shi, in zai yi abu bai ce Allah ya ce, sai ya ce me? Wa iza stadalla yaqulu qala al-akhtal. In zai bada dalili haka ce ina ka samu aikin ga shi, ya ce malami na ya faɗi, mazhabi na haka ake yi, tunani na haka ne. Bawan Allah, zaka faɗa a cikin me? Biɗa.